Da ganin ka ne da Hausa kake hura mutanen da ka tarar a gurin wuri ko?
Da Hausa nake bari su taimaka in kai su inda suke son in kai su.
Gobe zan tashi da wuri ba, saboda na san ba dole ba ne na yi bacci da wuri yau.
Ke dai idan na gane take-taken ki, kina nufin ni kaɗai zan koma gida ko?
Eh mana.
Allah ya sa ba a sautin muryar motar nan kaɗai take da gudu ba.
Alamun ƙarfi yana ga mai kiba. Kai dai zaka sha mamaki.
Me yasa kai wa matarka ƙarya?
Ganin na yi ba zan iya haɗa ki da wata ko wani ba.
Ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa yau ba za ka yi bacci ba.
Inda tura kira ki. Yar minista. Na san ba ki manta da wani fuskan ba ko?
Dole in na koma gida yau in yi gagarumin sadaka.
Sadaka? Akan mene?
Ai yau dole in ajiye ta a matsayin tarihi a cikin zuciyana wadda ba zan manta ba. Kin bani wahala ba. Amma ga shi kin kawo ni ƙofar gidanku.
Ka san me yake faruwa ne? Ka san mu 'ya'yan manya, yaran minista. Bai kamata a ce muna irin nuna identity ɗin mu mutane su san mu ba. In muka yi haka ba za mu gane wa yake son mu tsakani da Allah ba, waye kuma yake son mu saboda darajar gidanmu. So shi yasa wani lokaci dole sai mun ɗan je on daji, ka gane? Saboda mu gane masoyin gaskiya. Amma kuma kai yanzu ai magana ya riga ya ƙare. Daga lokacin da ka shiga gidanmu, daga lokacin ai sai dai maganan aure.
Ah, da Allah ki bari. Wai kina so ki ce min yanzu na zama mijin yar minista?
Kada kuɗin mu ya baka tsoro.
Wow.
Hafiz.
Eh, ni ne. Yar minista.
Hafiz, ka gane ko? So many. Jabir.
Sunana Jabir. Babbar ma'aikaciyar gidan rediyon BBC ko? Mai ɗauko musu rahotanni. Fatan ban yi kuskuren faɗan matsayinki ba. To, Allah dai ya sa ban zo lokacin da kike aiki ba.
Ka san mu manyan ma'aikata ne, so we have all the time in the world. Duk lokacin da muke so za mu iya ɗauka.
To amma haka bai zama son kai ƙananan ma'aikata ba?
No. Me haɗin mu da su? Kaga, ni a haka fa ana ta takura min sai an min transfer zuwa England. Ni kuma ba na so. Dan gaskiya na fi sakewa a nan wurin.
Gaskiya kin mun komai. Da an miki transfer nan ai ni ya kamawa. Dan tabbas ba zan taɓa ganin ki ba a rayuwa. Yanzu ina muka yi kenan?
Gaskiya tunda Allah ya riga ya sa ka zo, ba sai na yi driving ba, kawai zan bar mota na ya kwana a office. Ka kai ni duk inda ka san cewa zan ji daɗi yau.
Alhamdulillah. Yau na ɗauki kyakkyawar mace a motona. Gashi ta bani dama in kai ta duk inda na ga dama.
To dan ka ɗauki ma'aikaciyar BBC, menene a ciki?
Yanzu ya kenan 'yan minista.
Ke Abida, Abida, ke Abida, baki mun wanke-wanke ba kika fito? Kika zo nan kika tsaya? Abida, a ta tukwane baki wanke ba? To bari in gaya miki, duk abin da kike ki maza ki koma ki ƙare ki wanke-wanke. In ba haka ba za ki sani ni da ke ne.
Don't mind.
Yanzu ya kenan 'yar gidan minista.
Ma'aikaciyar gidan rediyo.
A to ai da ɗaya ne ai.
Kan.
A to ba kin ga. In dai kina so kan mu bi ki cikin gidanku, to bara ki hau wannan motar kawai mu ci. Sai dai ki hau motar nan mu tafi. Kawai. Bye, let's go.
Zaki sha yanzu? Kin san nan Sada Home ne. Babu abin da ba su da shi. Suna da drinks, akwai ma har da abinci. Me yake so a kawo miki?
Ni bana jin yunwa. Kawai ina so in san dalilin kawo ni nan wurin.
Okay, fine. Yanzu abin da za a yi, ɗauko wayanki, ki kira mana ƙawayenki, Sadiqa da Malika, su zo nan yanzu yanzu.
Wannan umarni ne. Muna son ganin su yanzu yanzu nan.
A ina kuka san Malika da Sadiqa?
Kuma za kira su bane?
Ko me yasa Abida ta kira mu gurin nan yanzu nan?
Banda abin kima, wataƙila ta yi wani sabon kamu ne, kin san ba ta wasa.
Kuma fa gaskiya ne, kin san ta tafi samo manyan kamu saboda ba ta wasa.
Aha.
Yawa, sanuku. Zona. Sadiqa ko?
Malika ko? ‘Yan mata kenan, ƙawayen juna, masu samari ɗaya. Kun burge ni fa da ba ku da kishi.
Ok, na san za ku so kusan abin da ya sa muka kira ku ko?
Yanzu me kuke so?
Ku dukanku, gabaki ɗayanku, mun san sirrinku. Ok, kun ga dai dukanku na mun san sirrinku. Ina so kowace daga cikinku ta bani labarin irin runs da take a cikin gari, saboda na zama marubuci. Akwai wani fim da zan rubuta, kuma irin labarin kuɗin da shi nake buƙata. Saboda haka ina son dukkanku kowa ta gaya min yadda take yin runs ɗinta a cikin gari, ta gaya min yadda take yaudarar samari ta hanyar kwalliya, ta hanyar sa kaya da kuke yi. Idan na samu haka, ina ganin na samu story mai ƙarfi.
Kawai?
Rashin aiwatar da hakan shi zai fitar da sirrinku har duk mutanen duniya su san halin da kuke ciki.
You don't need to go there. Labari ne yanzu za a baku shi.